Amurka tana kan tafka gagarumin asara a wannan takaddama da ke faruwa tsakanin su da Iran. Wata cibiyar bincike ta Amurka ta kiyasta cewa a yanzu a hasashe na wato wannan takaddama na ƙawancen Amurka da ƙasar mamaya da suka kaddamar da farmaki akan Iran, Washington ta yi asaran kusan sama da dala biliyan 3.7 cikin sa'o'i 100 na farko, wato kwatankwacin kusan dala miliyan 900 a kowace rana. Bincike da cibiyar nazarin kan dabarun ƙasa da ƙasa ta CSIS da ke Washington ta yi yana nuna cewa wannan takaddama ta shiga rana ta bakwai a wannan Juma'a. Hakan ya sanya Amurka kashe kuɗi fiye da kima sakamakon amfani da manya-manyan jirage da kayan farmaki da kuma sauran kayayyaki na farmaki na zamani masu tsadar gaske. Alhali ita Iran ba ta kashe kuɗaɗe da yawa, ba ta kashe kuɗin da ya taka kara ya karya ba, yayin da kuma Amurkan take fama da matsin lamba da ma ɓangaren matsin tattalin arziki na cikin gida. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske. Wannan kuɗi yana nuna nauyi na wannan rikici tsakanin Amurka da ɓangaren Iran. Rahoton Center of Strategy and International Studies CSIS ta fitar yana nuna cewa wannan takaddama akwai damuwa ƙwarai da gaske kan Iran, yana iya zama ɗaya daga cikin rikice-rikice wanda suka fi tsada a duniya. Idan har aka yi la'akari da kiyasin dala biliyan 3.7 cikin sa'o'i 100 na farko kaɗai, hakan yana nufin Amurka tana tafka gagarumin asara da adadi mai yawa mai girma ƙwarai da gaske. Dalilin tsadar kuwa shine irin kayan farmaki da Amurka ke amfani da shi akan ɓangaren Iran, da jirage na yaƙi na zamani, makamai masu linzami masu nisan zango da kuma tsarin kariyar tsaron sararin samaniya, duk suna da tsada ƙwarai da gaske wajen aiki da kuma sake rufe giɓin da ta rasa ta ɓangaren farmakin da ita Iran ɗin take kai mata. Wannan ya bambanta da tsarin Iran, wadda galibi Iran ke amfani da makamai masu rahusa ƙwarai da gaske kuma cikin ƙwarewa. A fannin dabarun takaddama kuma, hakan yana nuna wata matsala da Amurkan ke fuskanta ƙwarai da gaske, duk da cewa tana da ƙarfin fasaha da kuma kayan farmaki masu inganci na zamani. Tsawon yaƙi zai iya zama babban nauyi ta ɓangaren tattalin arzikinta a ɓangaren kasafin soji, wanda hakan gagarumin illa ne a gare ta. A gefe guda kuma, Iran tana amfani da dabarar yaƙi wadda baya cin kuɗi ƙwarai da gaske, wato amfani da makamai masu rahusa amma kuma suna da yawa domin gajiyar da abokan gaba. Saboda haka masana tsaro suna ganin wato cewa idan wannan rikici wato ya daɗe, abin tambaya a nan shine yaya zai kasance a ɓangaren Amurka? Shin Amurka da take neman fita da kuma fuskantar takaddama wajen janyewar ƙasashen Larabawa ɓangaren tattalin arzikinta, shin za ta iya jure wannan yaƙi mai dogon zango kuwa? Ana ci gaba da zarge-zarge akan cewa ƙasar Rasha tana taimaka ma Iran da manya-manyan kayan farmaki wanda suke samun damar kutsawa ta ɓangaren sararin samaniya su kai farmaki ba tare da rada ta gano su ba. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske, yayin da har yanzu ba a ji wani gagarumin martani daga ɓangaren Rashan ba wajen musa wannan bayani har kawo wannan rahoto da ake ciki a yanzu. Ɓangaren ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka sun koka akan wannan gagarumin al'amari da suka zargi ƙasar Rasha da taimaka ma Iran kai tsaye. Har yanzu dai ba a samu wani cikakken rahoto kan rawar da Moscow ke takawa a wannan karo ba, kuma hukumomin Rasha ba su yi wani tsokaci kan wannan zarge-zarge da ake musu ba. Rashin yin tsokaci daga ɓangaren Moscow kan waɗannan zarge-zarge yana nuna cewa har yanzu ana cikin yanayi na rashin tabbas game da irin rawar da Rasha take takawa a wannan lamari. A irin wannan lokuta kuma na rikici, ko ɓangaren siyasa ko ɓangaren soji, ƙasashe suna gujewa bayanai nan take domin kaucewa ƙara rura wutar rikici ko kuma saboda dalilai ne na diflomasiya. Sai dai masana harkokin siyasa suna ganin cewa idan har Rasha ta shiga wannan lamari ko ta goyi baya ta wata hanya, hakan na iya ƙara rikitar da wannan yanayi na rikici da ake ciki a wannan yanki. A gefe guda kuma, yin shiru daga hukumomin Rasha ba lallai yana nufin amincewa da zargin da ake musu ba ne, domin sau da yawa ƙasashe kan ɗauki tsawon lokaci kafin su fitar da matsayinsu kai tsaye. Sai dai har yanzu zargin yana ci gaba da ƙaruwa sakamakon irin manya-manyan kayan farmakin da Iran take amfani da su wanda suke kaucewa tsaron sararin samaniya da kuma rada da Iron Dome, suke farmaki nan take a ɓangarori masu sirri da kuma ɓangaren hukumomi masu tsaro ƙwarai da gaske. To shin kayan farmakin Iran ya rikita su ne yasa suka ɗimauce suke tunanin Rasha ke taimaka musu? Ya nan ba da jimawa ba wani gagarumin babban asiri zai bayyana ma duniya akan wannan takaddama da ake tsakanin ƙasar mamaya Amurka da ma ɓangaren Iran, wanda ta ɓangaren Amurka abin zai fito wanda mutane sai sun yi mamaki ƙwarai da gaske, in ji ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov. Ƙasar Amurka tana ƙoƙarin tursasawa ƙasashen yankin Gulf da su shiga wannan takaddama kai tsaye. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce ƙasar Amurka da ƙasar mamaya suna ƙoƙarin tursasawa ƙasashen yankin Gulf su shiga cikin wannan takaddama da ke gudana. Yana mai ƙara cewa Kwanaki masu zuwa wasu asirai za su tonu, za su bayyana a fili, wanda zai girgiza jama'a game da abin da ake shiryawa ta bayan fage. Yayi wannan bayani ne dai lokacin da takaddama ke ƙara tsananta tsakanin Iran ƙasar mamaya da ma Amurka, wanda ke haddasa fargaba a Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashe da dama suke kira da a dakata da yin wannan takaddama wanda za a kaucewa faɗaɗar wannan rikici da ke kan bazuwa a yankunan. Kalaman ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov yana cewa ƙasar Amurka ita ce take ƙoƙarin haddasa wannan fitina ta jawo wasu ƙasashe wanda hakan bai shafe su ba. Amma an ɓangaren siyasa kuma, irin waɗannan kalamai suna iya zama wani ɓangare ne na yaƙin bayanai, amma cewa da ya wasu asirai za su tonu, ana jira a ga wani irin asirai yake nufi kuma menene za su bayyanu wanda suka ɓoyin ma jama'a. Idan har ƙasashen Gulf suka shiga wannan takaddama kai tsaye, hakan zai iya faɗaɗa rikicin zuwa wato mai tsanani ƙwarai da gaske, yayin da su kansu ba sa nuna muradi da wato buƙatar shigan su wannan takaddama, yanda suke fatan kauce wannan takaddama kada ya zama na cewa sun ci gaba da samun matsala wajen durƙushewan tattalin arzikin su. Sai dai kuma masana harkokin siyasa suna ganin cewa yawanci Gulf suna ƙoƙarin kauce wannan takaddama ne kai tsaye, da kuma wato suna ƙorafi da Amurka na cewa ta jawo ana rusa musu tattalin arzikin su, domin suna samun matsaloli a ɓangarorin wato ɓangaren tattalin arzikinsu da ma ɓangaren zaman lafiya da kwanciyar hankali na yankinsu. Saboda haka wannan kalamai na Lavrov yana iya zama wani gargaɗi ne na matsin lamba ta ɓangaren siyasa ga ɓangaren Amurka. Abin da zai iya faruwa a zahiri shine za a dogara ne ga yadda Amurka za ta ci gaba da tafiyar da al'amuran, ko za ta ja ƙasashen Gulf ɗin, ko ƙasashen Gulf ɗin za su yi ƙoƙarin yanke alaƙa da ita kamar da suka bayani, ko waɗannan asirai da Lavrov ya faɗa za su bayyana nan ba da jimawa ba. A jira bayanansa a gami hakan yake nufi da wannan bayanai. Saudi Arabia da Qatar, Kuwait da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suna tattauna kan yiwuwar rage sanya hannun jari da kuma hulɗa da Amurka ɓangaren tattalin arziki da ma wasu al'amura wanda ya shafi alaƙar tsakaninsu da juna, musamman dangane da zuba jari a nan gaba. Matakin yana zuwa ne yayin da wannan yaƙi da ke gudana tsakanin Amurka da ƙasar mamaya da Iran ya jefa tattalin arzikin yankin Gulf cikin matsin lamba ƙwarai da gaske sakamakon alaƙarsu da Amurka. Rahotannin sun ce shugabannin ƙasashen suna duba yiwuwar sabbin ɓangarori da daƙile hanyoyi na zuba jari a Amurka. Suna sake nazarin yarjejeniyoyi na ɓangaren kasuwanci a halin da ake ciki yanzu da kuma daƙile wanda suka sa hannu na Vision 2030, ko kuma dakatar da wasu alƙawura na kuɗi idan har yaƙin ya ci gaba da tsananta. Masana suna ganin cewa idan har ƙasashen Larabawa suka rage saka hannun jari a Amurka, to hakan zai iya haifar da babban tasiri ga tattalin arzikin duniya, domin su ne manya-manya daga cikin waɗanda suke zuba hannun jari a Amurka wanda kuma duniya take amfana da shi. To daƙile hakan to gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske. Wannan mataki yana nuna yanayin yadda ƙasashen Gulf ke cikin damuwa game da yadda rikicin ya jefa yankinsu cikin rashin tabbas da ɓangaren tattalin arzikinsu a rashin tabbas da kuma wato ƙasashensu da suke dogaro da ɓangarorin Amurka. Ƙasashen nan dai al'amuransu na ɓangaren harkokin tsaro da kasuwanci ya dogara ne akan tsaron Amurka da kuma yankin baki ɗaya, a yayin da tattalin arzikin Amurka da ma na Turai baki ɗaya ya dogara ne ga ɓangarorin ƙasashen Laraba. Idan har ko suka daƙile wannan al'amari, to tattalin arzikin duniya zai shiga wani gagarumin matsala ƙwarai da gaske, musamman ɓangaren Turai da ma ɓangaren Amurka. A ɓangaren siyasa kuma, wannan zai iya zama wani nau'i na saƙon siyasa, wato nuna rashin jin daɗi ga yadda rikicin ke tafiya. Duk da haka, masana suna cewa matakin ba lallai ya kai ga yanke hulɗa gaba ɗaya ba, domin Amurka da ƙasashen Gulf suna da alaƙa ta tsaro da ɓangaren tattalin arziki mai ƙarfi tun tsawon shekaru da dama. Saboda haka abin da ke faruwa yanzu yana nuna cewa rikicin Iran ba kawai batun yaƙi ba ne, har ma yana ma iya fara wato tasiri akan tattalin arzikin duniya da ma dangantakan ƙasashe, wanda zai zama da cewa al'amuran za su iya tsananta ƙwarai da gaske. A halin yanzu da ake ciki dai, duk yadda za a yi mai yiwuwa, ƙasashen Larabawa suna ƙoƙarin katse alaƙa da Amurka, yayin da ita kuma Amurkan ba za ta so su katse alaƙa ba, sakamakon ita ke moran su kaso 80 cikin 100, sakamakon tattalin arzikin ɓangaren Amurka da ma Turai da ma wannan ɓangarori baki ɗaya ya dogara ne ga ɓangaren Larabawa da suke zuba hannun jari. Bayan munanan manya-manyan farmake-farmake da Iran ta kai a safiyar Juma'a 6 ga watan ukun shekara ta 2026 a babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya. Bayanai da ke nuna cewa an farmaki mutane da dama wanda aka tura su inda ba a da manya-manyan gine wanda suka shafi ta ɓangaren tsaro da kuma ɓangarori da dama wanda ake aiwatar da ayyukan soji.
Ta ɓangaren yammacin gaɓar kogin Jordan da ma Jerusalem da kuma wato wasu ɓangarori da dama wanda yake kudu da yammacin gaɓar kogin Jordan. Masharhanta sun fara gagarumin tsokaci akan irin sababbin kayan farmakin da Iran ta fara amfani da su wanda ba a saba gani ba, wanda wannan al'amari yana da matuƙar rikitarwa ƙwarai da gaske, yayin da al'amura suke ƙara rincaɓewa tsakanin farmaki da ƙasar mamaya ta kai haɗin gwiwa da Amurka a ƙasar Iran. Ko da yake ma'aikatan tsaron Amurka ta yi ƙirarin cewa tana gab da sauya ita ma salon nata kayan farmaki yayin da Iran ta shiga gaba ta ɓangare na 21 na kai farmaki take yi a ɓangare da dama na ƙasar mamaya da yankunan Gabas Tsakiya. Waɗannan munanan farmake-farmake da Iran ta ci gaba da kaiwa a sassa da dama na ɓangaren ƙasar mamaya yana nuna yadda rikicin ke ƙara tsananta na haɗin gwiwa da ɓangaren Amurka, wanda ya shiga wani sabon mataki mai tsanani ƙwarai da gaske. Duk da ana ci gaba da wato farmake-farmake da kuma saka baki na ɓangarorin ƙasashe, Tehran dai har yanzu tana iya ci gaba da harba kayan farmakin ta masu dogon zango da jirage marasa matuƙa zuwa wasu sassa da dama na ɓangarorin ƙasar mamaya, duk da ikirari da aka yi na cewa an saka manya-manyan kayan tsaro masu tsada domin kare sararin samaniyar ƙasar mamaya da ma ɓangarori da dama na Gabas Tsakiya, amma kayan farmakin Iran yana ci gaba da kutsawa ba tare da samun tasgaro. Ɗaya daga cikin ministocin ƙasar mamaya ya ce wannan lokaci ne na jarabawa da ƙasar mamaya ta afka a ciki, wanda yake fata su samu sassauci a halin da ake ciki. Ko da yake ƙasar mamaya tana da tsarin kariya na Iron Dome da sauran kayan farmaki na kariyan tsaron sararin samaniya, wasu makaman na Iran suna iya tsallake waɗannan kariya ta ɓangaren farmakar ɓangarori na manyan-manyan gine-gine da ma ɓangaren abin da ya shafi bayanan sirri. A wani ɓangare kuma, wannan rikici yana iya faɗaɗuwa zuwa wasu yankunan da ba su shafi ɓangaren Gabas Tsakiya ba. Rahotanni suna nuna cewa wannan farmake-farmake na ramuwar gayya da suka shafi wato ɓangarori da dama na Gabas Tsakiya, ciki har da ƙasashen Gulf da ma ɓangaren Lebanon, wanda ke nuna cewa yaƙin yana iya rikidewa zuwa babban rikici na yankin baki ɗaya. Wannan farmaki da Iran take kaiwa ta ɓangarori da dama na babban birnin Tel Aviv da wasu ɓangarori yana nuna cewa wannan gagarumin abun tsoro ne ƙwarai da gaske, yayin da ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka suka sanar da cewa suna da kayan kariya na tsaron sararin samaniya da ma Iron Dome wanda zai kakkaɓo kayan farmakin nan, amma duk da haka manya-manyan farmaki suna sauka a manya-manyan birane da ke a ƙasar mamaya da wasu ɓangarori na Gabas Tsakiya. Wannan farmaki da Iran take kaiwa lallai zai iya jawo matsalar tattalin arziki na duniya. Ministan kula da albarkatun man fetur na Qatar ya yi gargaɗi cewa wannan sabon takaddama ta ɓarke a wannan yanki na Gabas Tsakiya tsakanin Iran haɗin gwiwa da Amurka da ƙasar mamaya zai iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasashen duniya baki ɗaya, la'akari da barazanar da yaƙin ke tsayar da ayyuka da kuma haƙar mai da iskan gas da kuma dakatar da wasu al'amura a Gabas Tsakiya. Gargaɗin da ministan kula da makamashin Qatar ya yi na nuna cewa wannan takaddama da ke gudana tsakanin Iran da Amurka haɗin gwiwa da ƙasar mamaya ba kawai rikici ba ne na ɓangaren siyasa, har ma yana da wata gagarumar babbar barazana ga duniya da kuma yankin Gabas Tsakiya baki. Cibiyar samar da iskan gas da kuma wato al'amura da dama wanda duniya ke amfana da su sun tsaya cak, yayin da in al'amarin ya ci gaba to za su tsaya na dindindin. Don haka duk wani rikici a wannan yanki zai iya girgiza kasuwancin makamashin duniya baki ɗaya. Rahotannin sun nuna cewa idan rikicin ya ci gaba daga ɓangaren ƙasashen Gulf, zai iya dakatar da fitar da makamashi gaba ɗaya na dindindin, lamarin da zai iya sa farashin mai ya iya haura dala 150 a duk ganga, tare da kuma jawo ƙarancin kayayyaki da kuma hauhawar farashi a duniya baki ɗaya. Saboda haka idan har wannan yaƙi wato ya tsananta, sakamakonsa ba zai tsaya a ƙasashen da ke yaƙin kawai ba, zai iya shafar tattalin arzikin duniya baki ɗaya, daga hauhawar farashi na man fetur zuwa raguwar samar da kayayyaki na masana'antu. Kuma wannan ne ya sa masana ke kira da a rage wannan tashin hankali, a kawo ƙarshen wannan takaddama, kamar yadda wannan bayanai suke fitowa. Rahoton da ke fitowa daga jaridar Amurka Wall Street Journal ta bayyana cewa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana duba yiwuwar daskarar da wasu dukiyoyin Iran da darajarsu ta kai biliyoyin daloli cikin ƙasarta domin hukunta Iran akan farmake-farmake da ta kai kan sansanonin sojin Amurka. Rahotannin sun nuna cewa matakin zai iya shafar kamfanonin da Iran ke amfani da su ta ɓangaren kasuwanci da ma ɓangaren canjin kuɗi. Hakan kuma ana tunanin wato kame wasu ɓangarori na jiragen ruwan Iran idan rikicin ya tsananta. Amma har yanzu ba su gama yanke hukunci akan wannan mataki da suke shirin ɗauka ba. Ana ganin cewa idan aka aiwatar da wannan mataki, zai iya taƙaita damar samun kuɗaɗen shiga na Iran da take samun kayayyakin farmaki take farmakar ɓangaren Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ma wasu ƙasashe da suke ganin Iran a matsayin barazana. Kuma ya ƙara matsin lamba daga ɓangaren tattalin arzikin Iran yayin da ake ci gaba da wannan takaddama. Waɗannan al'amura dai suna zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da takaddama tsakanin ƙasar mamaya haɗin gwiwa da ƙasar Amurka, yayin da ake ci gaba da farmake-farmake ta ɓangarori da dama.
Idan har haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta daskarar da wannan dukiya ta Iran, hakan zai zama wani sabon mataki na tattalin arziki a cikin wannan takaddama, kuma zai iya ƙara tsanantar rikici ta ɓangaren siyasa tsakanin Iran da ƙasashen Gulf, wanda tuni dai su kansu suke shakku akan daskarar da waɗannan dukiyoyi na Iran. Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin za su iya daskarar da waɗannan dukiyoyi na Iran domin maye gurbin asarorin da suka yi, ko ya al'amarin yake? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma da sharing, like da comment.